Daga lokacin da aka ce wani abu ya faɗa zuciyarka na ƙin mutanen kirki, to ka shiga cikin musifa. Na tsanar mutanen kirki, wani ne don bayi tafiya akan abin da kake tafiya akai, ko bai fahimci abin da ka fahimta ba, ka ɗauka tsabar son zuciya ne da ƙin Allah ya sa ya ƙi ya fahimci abin da ka fahimta. To kai kanka ba addini ba, ka jahilci rayuwa. Ka jahilci rayuwa. Dole ka yarda, dole ka yarda duk abin da ka fahimta wani na iya saba maka akan fahimtar ka. Sannan yadda kake ganin kana tafiya akan abin da yake dalili, yana tafiya akan abin da yake dalili cikin abin da ya fahimta. Abin da duka za mu nemi taimakon Allah shine ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Babu wani da ya yarda addini shine hanyar tsira. Addini na Allah ne, ba nashi ba ne ba. Addinin nan shine hanyar tsira, da zai ga gaskiya ƙololo ya yi faɗa da gaskiyar domin ya bishe wannan gaskiyan. Wannan sai wadda ya taɓe a rayuwa, sai wadda ya taɓe a rayuwa. Ka zam mai ba da uzuri da hanzari, ka zam mai ba da uzuri da hanzari.